Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Littafin A Babban Gida, kashi na 14. Ban ce ki ci gaba da zama cikin gidan nan ba, saboda babu rayuwa mai daɗi cikin shi. Ina da rai ma ba ki samun kulawa daga wajen kowa sai ni, idan babu ni ban san ya za ki ji ba. Amma a matsayina na mahaifiyarki kuma mai ƙaunarki, ko da bayan raina ne, ba zan so ki bar gidan nan ba, saboda shi ɗin tamkar gidan mahaifinki yake. Amma idan kika ji ba za ki iya ba, ko kin takura da hakan, ko kuma an ci gaba da tauye haƙƙinki, to ki nemi ahalina. Wannan jakar da kike gani mallakina ne, kuma ita ce motar da za ta sada ki da dangina. Zan damƙa ta a hannunki da zarar na sanar da ke labarina, kuma zan so ki adana ta kamar yadda ni ma na adana ta. Ɗan dakatawa mama ta yi da bayanin tare da ƙanƙame hannun Zara cikin nata, yayin da hawaye ke zubowa daga cikin idanunta, ga kuma alamun gajiyawa a tare da ita. Ganin hakan ya sa Zara share mata hawayen, cikin ranta kuwa tunani take. Kamata ya yi a ce na yi farin ciki da wannan daren, kamata ya yi a ce na ji murnar da ban taɓa ji ba a wannan daren, saboda tsantsar tarihin da zai tsunduma cikin rayuwata. Daren da zan samu abin da na daɗe ina fatan samu tun ina ‘yar ƙaramata. Tambayar da ke sa mahaifiyata ta yi fushi da ni, gashi kuma za ta bani amsar a yau. Amma me yasa ni ba na jin na ji wannan labarin da na daɗe ina son ji, labarin da zai kasance makullin baƙin cikina? Tabbas, ina son sanin tarihinki mama. Ina son sani, idan na ce ba na so to na yi ƙarya. Amma mama, ba a irin wannan lokacin ba. Ina son ki sanar da ni labarinki ne a lokacin da in na ji zan yi farin ciki. A yanzu ba ki da lafiya kuma ba mu da kowa sai Allah, sai kuma bayinsa, Ammi da Abba da ya aiko cikin rayuwarmu. Zan so ki dakata da faɗin labarin nan zuwa wani lokaci. Ita ma mama ɓangarenta tunani kawai take yi game da rayuwarta, yarintarta, tasawarta, zuwa aurenta da masoyinta Abdulkarim Kuru, haihuwar ɗiyarta Zara da mutuwar bazata da mijinta ya yi, aurenta da kawu da kuma irin baƙar izayar da ya gasa mata ita da yarinyarta. Shiru-shiru babu wanda ya yi magana cikinsu. Mama na jiran amsa daga Zara kan ta fara bata labari, yayin da Zara ta kurma cikin duniyar tunani. Mama da ta gaji da zama ne ta ɗan kishingiɗa, hannunta da ke cikin na Zara ne ya zame. Wannan shine dalilin farkawarsu duka biyu daga duniyar da suka faɗa ta tunani. Bubbuga ƙofar da suka daɗe ba su ji an yi ba, ya sa suka miƙe tsaye a tare. Har mama ta miƙe za ta buɗe ƙofar, Zara ta yi saurin dakatar da ita. A'a mama, na san bai wuce kawu ba ne, kuma ba za ki buɗe masa ba. Ba ta yi mamakin jin maganar Zara ba, hakan ya sa ta zauna bakin bed babu musu. Jikin ƙafarta Zara ta zauna tare da kwantar da kanta kan cinyar mama. A hankali ta ɗago ta kalli idon mama, sannan ta kawar da kan nata gefe. Mama, ba haka kawai ya sa na tsani kawu ba, sai don rashin nuna ƙaunar shi gare ki a matsayinki ta iyalin shi. Ba ma wannan ba, tun da kika kwanta bai taɓa tako ƙafarsa don ya duba jikinki ba, balle ya ce yau a kai ki asibiti ko ya karɓi takardar magani ya ce zai siyo, bayan kuma ni da kaina na sanar da shi baki da lafiya. Tabbas abin da Zara ta faɗa ba ta ga laifinta ba ko kaɗan. At least ya kamata ko sau ɗaya a ce ya zo ya duba ta ɗin. Gyangyaɗin da Zara ta fara ne ya sa mama cewa ta dawo su kwanta, gobe za su kammala maganarsu. Ba musu Zara ta kwanta jikin mama, nan da nan bacci mai daɗi ya yi awon gaba da su. Safiya ta gari. Ba su suka tashi ba sai da gari ya fara wayewa. Mama ce ta fara tashi ɗauke da addu'a a bakinta. A hankali ta sauko ta fita. Ɗan watsa ruwa ta yi a jikinta, ta haɗo da alwala sannan ta yi sallah. Bayan ta idar da sallah ta yi azkar ɗinta. Miƙewa ta yi don tashin Zara, ta yi arba da jakar nan. A kasalance ta ɗauke ta, ta jefa ta cikin wardrobe ɗin kayanta da ke sama can. Bayan ta tashi Zara ta ɗan fara kaɗe ɗakin. Tana yin sallah ta gaida mama. Ina kwana mama? Lafiya Zara. Ya kwanan jikin? Alhamdulillah. Yi maza ki tashi ki yi wanka kada ki makara. To, ta ce tana miƙewa. Ninke sallayar ta yi, sannan ta je ta yi wanka. Uniform ɗinta ta manta ba a goge yake ba. A hanzarce ta shiga gidan Ammi ta goge lokacin Badi'a ta tashi. Sanya uniform ɗin ta yi tana gamawa mama ta zubo mata jollof ɗin taliyar da ta musu. Ita dai Zara mamaki take don rabonta da cin girkin mama tun kwanaki ba su fi biyu ba bayan kwantar da ita da aka yi a asibiti, yau kuma ta tsiro girki.
Bayan ta ci abincin tana santi ta wanko hannunta ta yi brush, daga nan ta zari school bag ɗinta da kuma hijab ta zura ta fito. A bakin ƙofa suka ci karo da Badi'a, ita ma ta shirya tsaf. "Har kin shirya kenan? Bari na miƙa wa mama sai mu wuce." Ba tare da ta amsa mata ba ta yi waje. Tana miƙawa ta yi wa mama ya jikinta ta fito. Direba ne ya kai su school, sai dai yau Zara tamkar ba ita ba, tunani ya addabe ta. Babu abin da ya tsaya mata a rai irin hirar ta jiya tare da mama. Hirar da ta tsaya mata cikin zuciyarta. Me mama take nufi kenan? Idan na fahimta, akwai ɓoyayyen al'amari dangane da ita. Ba na son rasa mama, don ita ɗin numfashina ne. Amma cikin maganganunta na jiya, na ji zuciyata na karyewa. Other hand ɗinta ta ce, "Haba Zara, dama ai yanzu kam kin kai ki san tarihin mamarki." "Ƙwarai, to amma ba na son rasa ta ai." "Duk da haka dai, ya kamata ki saurari me mama za ta sanar da ke. La'alla ƙarshen zamanku da azzalumin kawunki ya yi." "Ai kuwa dai, ni ma na ga hakan." Haka ta yi ta magana da zuciyarta har Uncle Hashim ya shigo. Dukkan student suka miƙe suna gaida shi. Sai dai Zara hankalinta baya ma a ajin. Bata san wainar da ake toyawa ba, bai yi mata magana ba ya ba su umarnin zama. Har ya fara class ɗin bata san me ake ba, sai da Badi'a ta buge ta, firgice ta waro idanu tana kallon Badi'a. "Ke wai tunanin me kike yi ne?" "Babu komai." Ƙasa-ƙasa ta harare ta. "Kina nan kina tunani har Uncle Hashim ya shigo kina zaune muka gaida shi, kuma ki ce ba tunanin komai kike yi ba? You better concentrate." Daga haka ta zunguri ƙeyarta. Daf da lokacin closing, PC ya sa aka kira Maryam, Badi'a da kuma Zara zuwa staff room. "Ba komai ne ya sa na kira ku ba, sai don na sanar da ku cewa yanzu ba sai an jima ba, za ku tafi Jos. Za ku yi representing school ɗin nan a wani programs. So na yi magana da iyayenku akan tafiyar. Yanzu ku ɗauko school bags ɗinku ku ajiye su a nan. Tare za ku tafi da academic officer da kuma Hashim. Please behave well." Suka haɗa baki suka ce, "Okay sir." Ɗauko bags ɗin suka yi suka ajiye. Lokacin academic officer ya ce su fito. Abin mamaki, PC ya tsayar da su. "Ku zo." Zuwa suka yi, ya miƙa musu sabbin uniforms, da gani goge su aka yi saboda ɗumin da ke jiki. "Ku tafi da wannan, idan za ku tafi wajen sai ku sanya." Bayan sun amsa suka koma, daga nan motarsu ta tashi sai Jos. Rochas Foundation College, Old Airport Jos, Plateau suka nufa. Ɗan zagayawa a ofis ya yi da su, sannan suka koma zuwa destination da aka basu, don sai da safe za a yi competition ɗin. Abinci mai rai da lafiya ya yi oda. Bags uku ya aike musu, su ma suka ɗauki two bags. Bayan sun ci abinci sun kora da drinks suka yi sallah. Hutawa suka kwanta suka yi, ba su suka tashi ba sai 4 PM. Suna tashi suka watsa ruwa suka mai da kayansu, sannan suka yi sallah. Knocking door ɗin aka yi, Badi'a ta buɗe. Academic officer ne ya ce su zo. Wani ɗan cool down area suka samu suka zauna. Ya yi musu bayani akan programs ɗin da kuma wanda kowa zai yi participating. Daga nan ya ƙara haska musu hanya tare da taimakon Uncle Hashim. Bayan an kwatanta wa kowa nashi a ofis, ya ce to bari a gwada kowa mu ga yadda zai yi. Maryam za ta yi representing school ɗin ne a Genius Spelling College and Pronunciation, yayin da Badi'a za ta yi essay writing, sai kuma Zara impromptu speech. Maryam aka fara gwadawa, and alhamdulillah she is done it well, ta yi da kyau har sun saka rai kan spelling challenge nasu. Badi'a ma ya bata piece of paper sannan ya bata topics. Within short period of time ta kammala. He is impressed by the way she answered the question. Ita ma aka dasa alamun nasara a tattare da ita. When it turns to Zara, a topic is given to her also. And ta yi yadda ya kamata. Her confidence, gentleness, the way she speaks like she is from Elizabeth's palace. Bayan sun kammala ya ƙara gyara musu, kowa aka faɗa mata corrections nata, and they all master it. Da yake lokacin sallah ya gabato, kai tsaye komawa suka yi suka yi alwala suka yi sallah. After the prayer, suka ce su gwada playing Quranic trick. Za ki janyo aya, sai ki zaɓi ɗaya cikinsu ta faɗi wani sura take. Idan ta canka daidai sai ta karanto ci gaban. Haka suka yi ta yi har lokacin isha. Alwala suka yi suka watso ruwa sannan suka jona sallah. Suna idarwa bayan azkar suka fara hirarrakinsu. Few minutes da fara hirarrakinsu aka yi knocking na ƙofarsu. To, Zara namu dai al'amuran nata sai ƙara ci gaba suke. Ga dukkanin alamu ina ganin gaba Har ƙasan waje ma za a iya tura ta domin ta je ta yi competition. Sai dai mu ce Allah ya ba da sa'a ya kuma kawo babban rabo. Shin wani irin tarihi Zara ta saurara daga wurin mahaifiyarta wanda har yake jefa ta cikin matsanancin tunani? Kamar yadda kuma ba ku sani ba, hakan take a wurina, ni ma ban sani ba. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda za a ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment, da liking, da subscribing, da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.